أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه، وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات. من والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. جماعة musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau Lahadi 4 ga watan Ramadan, hijirar shugaba a biyar ko? 5 ga watan Ramadan, hijirar shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya yi daidai da 22 ga watan biyu, miladiya Annabi Isa alaihi salam 2026, inda muke haɗuwa a wannan makaranta kuma zawiyar Ƙadiriya da ke ƙofar Atiku domin gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan wata na Ramadan, a cikin littafin Kifayatu Du'afa Sudani fi bayanin tafsirin Qur'ani na babban malamin addinin musulunci a Sheikh Abdullahi ibn Fodai radiyallahu ta'ala anhu wa taghammadahu bi rahmatihi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kanan nasu ummatan wahidatan fa ba'atha Allahu an-nabiyina mubashirin wa munzirina wa anzala ma'ahum al-kitaba bil haqqi liyahkuma bayna an-nasi fima ikhtalafu fihi وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. كان الناس أمة واحدة. Annasu mutane kana sun kasance ummatan wahidatan, al'umma guda. Annasu wato Alaji ɗiyan Annabi Adamu alaihi salamu ga baki ɗaya ake magana nan. Farko mutane sun kasance al'umma guda muttafiqina, waɗanda suka daidaito alal haqqi akan gaskiya, fi zamanin Adamu, cikin lokacin Annabi Adamu alaihi salam. Mutane babu wani abu wanda ya shahi na shirka ko ɓata ko wani aiki na sabon Allah wanda suka yi, bisa ga addini daidaitacce suke, bisa ga fiɗiran nan ta Allah subhanahu wa ta'ala, fiɗirar Allah allati fadaran nasu alaiha. Babu wani shirka, babu wani abu wanda ake wanda Allah bai yarda da shi ba fi zamanin Adam au ba'da tufani, koko bayan haka nan, bayan Annabi Nuhu alaihi salam ya ida manzanci ne shekara 950 yana kira, ya sai mutane ‘yan kaɗan da suka yi imani da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya halaka waɗannan al'ummomin gabaki ɗaya, an ka shahe duniya. To bayan Annabi Nuhu alaihi salamu, to mutane sun kasance bisa ga addinin musulunci, bisa ga addini guda waɗanda babu wani saɓani, babu wani aiki na shirka wadda ake yi.
Aw muttafiqina alal jahalati fil fatarat, ko ku a'a kana nasu ummatan wahidatan, mutane sun kasance al'umma guda, ay muttafiqina alal jahalati, waɗanda suka ittifaki suka haɗu akan jahilci, fil fatarat, cikin fatarori waɗanda na manzanni, tsakanin wannan manzo zuwa wannan manzo da wannan manzo zuwa wannan manzo, to tsakanin nan to mutane sun kasance akan jahilci, aiki na jahilci. Saboda mi? Saboda babu wani manzo wanda an ka aiko musu wannan lokaci. Fahtalafu, sai suka yi saɓani, suka kama abubuwa, waɗannan sabota ma itace, waɗannan sabota ma gumaka, waɗannan sabota ma rana, waɗannan sabota ma watanni ko taurari, waɗannan sabota ma junansu. Kaga mutum ya to ya zamne kamar irin sunan Muruzu su Fir'auna, su ce su ne uwayen giji, su ake bauta ma, da sauran waɗanda abubuwan bauta waɗanda ba Allah ba. To fa ba'asallahu ilaihimun nabiyina, sai Allah subhanahu wata'ala ya aiko annabi'ina, annabawa, ilaihim, zuwa gare su, alhalin su mubashirina, suna masu bishara ga man amana, wanda ya imani da su, su ne mai bishara bil jannati, da aljanna, wa munzirina, suna masu gargaɗi ga man kafara, wanda ya kafirce musu, ya kafirce mu abin nan da Allah subhanahu wata'ala ya aiko su da shi, za su yi mishi gargaɗi bin nare, da wuta. Wa anzala ma'ahumul kitaba, Allah subhanahu wata'ala ya saukar da alkitaba, littafai, ba littahi ba, alkitaba littafai, bi ma'anar jam'i, da ma'anar jam'i, alkitaba littafai ga waɗannan annabawan da manzanni waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya aiko musu. Da yawa daga cikin manzanni waɗanda an ka ba littafai, waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ba faɗa musu shi kuma bai faɗi ba, in ba dai waɗannan da an ka faɗi ba, ko suhufi Ibrahim, ai ba a san ko waɗannan na ba. Kaga ai baka taɓa ji an ce ga sunan littafin Annabi Ibrahim ba. To kuma gashi Allah ya ce suhufi Ibrahima, shi Musa an san nahi shine at-Taura. To ashe da yawa manzanni waɗanda Allah ya ba littafai amma Allah bai faɗe su ba, Annabi sallallahu alaihi wasallama bai bayanin su ba, amma dai akwai su. Na'am. Na'am. Bi ma'anar jam'i, da ma'anar jam'in nan. Bil haqqi, sabkasuwa ta gaskiya. Wa Allah ya sabkar da littafai tare da su bil haqqi, sabkasuwa ta gaskiya, muta'alliqun bi anzala. Wannan jari da majaruri shine bil haqqi yara tayo da wato anzala ɗin nan. Anzala, Allah ya sabkar da littafan nan gare su bil haqqi, sabkasuwa ta gaskiya. Li hakuma, domin Allah subhanahu wata'ala shi hukunci bihi, da littafin nan koko littafan nan da ya sabkasuwa, bainan nasu, tsakanin mutane, fi makhtalafu fihi, don Allah subhanahu wata'ala ya hukunci, ko kole hukuma, domin annabin nan wanda an ka saukan ma littahi cikin annabawa ko cikin manzanni shi hukunci bihi, da littafin nan, bainan nasu, tsakanin mutane. Na'am. Ko kole hukuma, domin littafin nan yayi hukunci, littafin nan shi hukunci bihi, da abin nan da an ka sabka suwa ciki ne, bainan nasu, tsakanin mutane, fi makhtalafu fihi, ga abin da suka yi saɓani ciki ne, min addini, na addini. Duk abubuwa waɗanda suka sassaba suka bambanta da su, da abubuwa na bata waɗanda suka hau, Allah subhanahu wataala ya sabkar da littafai domin su bayyanar da shari'a, domin a yi hukunci da su, a gane Allah, a san shari'a Allah. To wa makhtalafa fihi, babu waɗanda suka yi saɓani fihi, fihi a cikin addini, ay addini, cikin addini, awil kitabi, ko cikin littafin nan da Allah subhanahu wata'ala ya sabkar suwa, babu wasu waɗanda suka samu saɓani suka rarraba suka zama ɗai ɗai ɗai, illal ladina utuhu, sai waɗannan da aka bashi, waɗannan da an ka bashi su sun kai saɓani ciki ne. Akasul amra, su sun koyar da al'amari. Allah subhanahu wata'ala ya saukar da littafi domin mutane su shari'a, su san Allah, su kama hanyar gaskiya, su samu daidaito. To sai gashi an sabkar sun musu littafi, sai zan waɗannan littafin da an ka sabkan musu baka ho zama sababin shari'a da haɗuwar kai gare su, sai suka zama sababin ɓata da tarwacewa gare su, su Ahlul kitabi da sauran al'ummomin da suka gabata. Shine Allah ya ce fahtal fi, na'am, wa makhtalafa fihi illa alladhina utu, babu ko waɗanda suka yi saɓani ga waɗannan littafai da aka aiko musu sai waɗannan da an ka bashi. Akasul amra, sun juyar da al'amari, makin su shari'a sai ga sun ɓace, makin su samu haɗin kai, haɗuwa ga kai akan ɗa'a Allah, sai gashi an tarwace. Faja'alu, sai suka sanya sababal ittifaqi, Sababi na haɗuwarsu shine littafin nan na Allah, sai sun ka sanya shi sababal ikhtilafi, sababi na saɓaninsu. Wanda kamata ya ce littafin Allah ya sabko a bi shi a samu haɗuwar kai, to sai gashi da littafin sun ka sabko sai sun ka zama sababin rarraba da tarwacewa gare su. Min ba'd ma ja'atumul bayyinatu, baya ga hujjoji bayyananni sun zo musu, ay alhujjaju zahiratu, hujjoji waɗanda abbayyananni al tauhid akan ɗayantan Allah, bagayan don hasada da a tsakaninsu. Kowa sai ya ce lalle nashin nan shi a gaskiya, ba manzo ko littafin da an ka sabkar suwa ba. In an ka sabkan ma wannan littafi sai ya ce shi bai biyan wannan, sai dai ya bi nashi, don bai yadda wani ya yi tarayyar ni'ima Allah da shi ba. Yanzu muna biyan alƙur'anin Allah ko? Eh? To ai gashi waɗanda an ka sabkan ma Injila, masu addinin Christianity misali, ai kaga ba su yarda da alƙur'ani ba. Bagayan kenan saboda hasada. Ban Yahudawa da an ka saukar da Injila, aikin biyarta sun kai, sun ka ce dai attauran nan ita ammi ita attasu. Saboda mi? Saboda ba su yadda da wani yayi tarayyar wannan alkhairi da su ba na Allah. Kaga bagayen kenan saboda hasada. Au ko hirsan don kwaɗe Allah duniya bisa ga duniya, minal kafirin, daga kafirai. Yanzu an ce waɗanga su an mallamai, su an masana, su an jagorori, suna riƙe da attaura, ita suka bi. To sai ga sabon addini ya taho, Annabi Isa alaihi salamu ya taho da Injila, an ka ce kuma abi Injilat a ci gaba da binta. To kenan ana so a ƙwace musu wannan girman kenan da aka gare su, ‘yan kuɗaɗe da suka samu da girmamawar da aka yi musu da abubuwan da mabiyansu ke yi musu, kaga kenan sun ƙwace musu. To saboda kwaɗan nan na abin duniyan nan waɗanda suke samu daga kafirai, sai sun ka biya. Na'am, bainahum tsakaninsu, bagayan don hasada, bainahum da a tsakaninsu. To fahadallahu, sai Allah subhanahu wata'ala ya shiryar da allazina amanu, waɗannan da suka yi imani da kai ya Rasulullahi. Allah ya shirye su limaktalafu, ga abin nan da suka yi saɓani fihi ciki ne na shari'o'in nan da tauhidin nan da shari'o'in nan, min alhaqi na gaskiya, ko min alhaqi shine gaskiya, shine gaskiya. Min dan nan ya zan bayaniya ta gashi nan ma ya faɗi bayanun bayani na limaktalafu fihi, ga abin da suka yi saɓani da shi kenan shine gaskiya. Allah ya shiryar da al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama zuwa ga gaskiya ta hanyar bayyana musu abin nan da suka yi saɓani da shi mutanen da suka gabaci Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko suka gabaci al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama suka yi saɓani da shi, sai Allah ya shirya da al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mu kenan. Eh, wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan, aw yana nan tahi. Koko waton al'ummomin da suka gabata, sashin su waton sun ƙaryata littafan sashe, ba su koyar da ba, sun ce ƙarya na. To Allah subhanahu wata'ala ya shirya da al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan abin nan da a gaskiya. Aka kawo mana alqur'ani muka yadda da shi, sannan mun yadda da Linjila ta Annabi Isa, mun yadda da Attaura ta Annabi Musa, mun yadda da Zabura ta Annabi Dawudu, mun yadda da duk littafan da an ka sabkasuwa ga baki ɗaya waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya sabkasuwa. Sannan mun yadda da dukkanin waɗannan annabawan da manzanni, la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi. To kaga Allah subhanahu wataala ya shirye da al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Na'am. Ko kuma fahadallahu alladhina amanu limakhtalafu fihi min alhaqqi bi iznihi. Waɗanda suka ce Annabi Ibrahim ba Yahudi na ko ba Nasare na. To Allah subhanahu wataala ya shiryar da al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama ga abin a gaskiya ga haka nan na cewa Annabi Ibrahimu ba Yahudi ba ne. Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman. To wannan addini ne na musulunci wanda a hanifiyun, to shine addini na gaskiya wanda Allah ya shirye da al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama shi. Koko wato Allah ya shirye da al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama ga abin da a gaskiya na sha'anin alƙibla. Su Yahudawa sun kasance suna kallon Baitul Maqdis, su ko Nasara duk inda suke gabas suka kallo, babu wani abu wanda aka cewa su kalla illa gabas. To sai Allah ya shiryar da al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama ga abin da gaskiya tabbatacce shine fuskantar ɗakin Allah. Sannan kuma Sun taho suna ta saɓani, shin wani yini na an mafi albarka, an mafi alkhairi wanda Allah ya zaɓa. Yahudawa sun ka riƙe Asibit, Nasara sun ka riƙe Lahadi. Allah subhanahu wata'ala sai yabba al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama Juma'a, ya shirye su da Juma'a. Har ya zan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce hadal yawm alladhi ikhtalafu fihi fa hadana Allahu lahu falil Yahudi gadun walin nasara ba'da gadin. Wannan shine yinin da sun kai saɓani ciki ne, shine Juma'a, sun kasa gano shi, sun yi talalabe, sun ka riƙe Asibi, waɗanda sun ka riƙe Lahadi. To mu al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya ce sai Allah ya shirye shi mu gare shi. Don haka Yahudawa suna da gobe Asibi kenan, Nasara suna da bayan gobe, ita ce Lahadi. Wannan hadisi Buhari da Muslim sun karo ya ce shi. Wallahu Allah subhanahu wa na'am bi iznihi da yarda, bi iznihi da nuhi ne, ai bi iradatihi da nuhi ne, wa lutfihi da jankai ne. Wallahu Allah subhanahu wa ta'ala ya hadi, yana shiryar da man yasha'u wanda ya so hidayatahu shari'a tai, yana shirye shi ila siratin bisa ga hanya mustaqimin daidaitacciya wadda an miƙaƙƙiya, wanda salikuhu mai shiga ce la yadullu baya bacewa, wanda ita ce hanya daidaitacciya, hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan as-siratul mustaqimu ita ta Allah subhanahu wataala ya ba mu, kullun sai mun roƙe ta kusan so 17 cikin sallan, cikin karatun Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mun wa Allah kirari sai mu ce ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim, ka shirye mu hanya daidaitacciya. To wacce ta hanya daidaitacciya? To ba ta Yahudawa ba, siratal ladina an'amta alaihim. Suwa kenan? Can Allah subhanahu wata'ala ya faɗa muna wa man yuti Allah war rasula fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina. To su ne siratal ladina an'amta alaihim, hanya annabawa da manzanni, hanyar siddiqai, hanyar shahidai, hanyar bayan Allah salihai. Ita ce as-siratul mustaqim, ba ta Yahudawa ba. Sai ya ce ghairul maghdubi alaihim, banda hanyar waɗanda Allah subhanahu wataala ya hushi da su, su ne mi? Su ne Yahudawa. Na'am, Allah subhanahu wataala ya hushi da su. Man ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa ja'ala minhum al-qiradata wal khanazira wa abada dagut. Allah shi kare mu. Na'am. Sannan kuma wala dalina ba batacci ba, su ne nasara. Don su nasara batacci na, su ba masu ilimi na ba. Yahudawa su adda ilimi, su dabirtacci na batacci. Shine Allah ya ce wala dalina, Allah ya ce dallu fa adallu kaseeran fa dallu an sawa as-sabil. Nasara kenan. Allah ya kare mu. To wannan ita ce as-siratul mustaqim, Allah shi azaba masa gare ta, ya tabbatar shi mu akan ta. Na'am. La yadullu salikuhu, mai shiga wannan hanya baya bacewa. Wannan zahala fi jihadin asabal muslimin. Na'am.
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما ياتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب.
Na'am, Allah subhanahu wataala ya ce am hasibtumu an tadkhulul jannata walamma yatikum mathalul ladhina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqulu ar-rasulu wal ladhina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrullahi qarib. Am hasibtum wa nazala, wannan aya ta sauka fi jihadin ga wahala asabul muslimina da ya samu musulmi fil hijrati ga hijira. Musulmi sun kasance sun sha wahala lokacin hijira ta hanyar barin danginsu da barin garinsu, su bar gidajensu, su bar dukiyoyinsu, su bar harkokinsu da duk wasu ma'amaloli waɗanda suka yi, su yi hijira su dawo garin Madina, komi su baro.
Saboda ko ka so ka taho da wani abu, kahiran ba su bari, sai su ƙwace. To sai su bar musu dukiyar gaba ɗaya, su hito daga su sai su, su dawo Madina. To sun sha wahala akan wannan. Sannan kuma da suka zo Madina sai aka samu wasu matsaloli guda biyu. Matsala ta farko, matsala ta Yahudawa, waɗanda ga hili sun ka bayyanar da ƙiyayya su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda sun taho sun yi katutu cikin Madina, saboda sun tabbatar da wannan manzo na ƙarshe wanda za a aiko, annabin ƙarshe, zai rayu ne Madina. To sai suka kama hijira suna tahowa garin Madina da zimmar cewa annabin zai bayyana cikinsu, saboda su ne mi, su ne jikokin annabawa, jikokin Annabi Ibrahim. To sai gashi ya bayyana ba inda suke zato ba, cikin jikokin Annabi Isma'ilu, cikin Larabawa. To sai suka bayyanar da ƙiyayya ga hili ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ƙalubale na farko kenan. Ƙalubale na biyu, manyan gari, sarakuna da attajirai, su ɗan Ubayyu. Su ɗan Ubayyu, manyan gari, ko da sun kato sai suka ga kenan yanzu jagoranci ya tashi da hannunsu ya komo ga shugaba sallallahu alaihi wasallama. To sai kuma mas'ala ta munafici ta bayyana. To duk dai waɗannan abubuwa, waɗannan da suka yi hijira, to abin sai ya zama wahala da damuwa gare su. Ga wahalar rashin abubuwan da sun ka baro na dukiyoyinsu da matsayinsu da komi nasu, sun dawo garin baƙunci. Sannan sun to sun tadda garin an samu mutane biyu, ga Yahudawa waɗanda su an masu ilimi, sannan ga manyan gari kuma sun haɗe ma annabi kai sallallahu alaihi wasallama, mina hicci ya kullu. To wannan wahalar suka ce akan wannan wahalar da sahabbai sun ka shiga ta sha'anin hijira, akan haka ne wannan aya ta sabka. Wa Uhud, haka nan da Uhudu, lokacin yaƙin Uhudu. Irin Uhudu an san irin wahalar da an ka sha, an san matsalolin da an ka samu da irin kariyar yaƙi saboda rashin biyar umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wani yanki na waɗanda na musulmi sun kai. Saboda haka nan Allah subhanahu wata'ala ya jarrabe su, aka sha makami ƙwarai har shugaba sallallahu alaihi wasallama jini ne ya zo. To wannan wahalat. Aw mi? Awal ahzabi, ko gazwatul ahzabi, wanda mafi yawa mallaman tafsiri mafi yawa sun tafi akan cewa wannan ayat ta sabka ne akan wahala da tsoro da tashin hankali da an gani ga gazwatul ahzabi, wanda duk an yi yaƙe-yaƙen da aka yi gaba ɗaya kafin a ci Makka. Qurayshawa sun ka haɗa kai da Banu Quraiza, Yahudawa, su ko suka haɗa kai da su ɗan Ubayyu mutanen Madina. An ka haɗe ma manzon Allah kai da mutanen Da'ifa da sauran kahirai mushrikan Larabawa, a taho a yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallama, a yi mai ƙum guda, a kashe musulmi, a roshe Madina gaba ɗaya. To haka an ka shirya. Ko da an ka ahamo har sun kawo bakin gari, sun yi kusa. To sai an ka tashi ana ta mi, ana ta ƙoƙarin gina birni. Shine Allah subhanahu wataala ya ce, "Iz ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa iz zagatil absar wa balagatil qulubul hanajira wa tazunnuna billahi dhununa hunalika ibtuliyal mu'minuna wa zulzulu zilzalan shadida." Hankali ya tashi, idanu sun yi ƙuru-ƙuru. Wa balagatil qulubul hanajira, zukata suna falfalniya har sun kawo ne, inji Allah. Shi da ka kallo, allazi ya'lamul khabaya wa yattali'u alan nawaya. Shi Allah ya ce sai da zukatan sun haka kawo ga makoshi saboda tashin hankali da tsoro, ko magana mutum bai iya yi saboda ganin musiba. Wa tazunnuna billahi dhununa, har kuna wani gane gane ga Allah, wai ko zai taimake ku? Hunalika ibtuliyal mu'minuna, Allah ya ce ran nan kan an jarabe mu'minai. Allah ya kire su mu'minai, ba almuslimuna ba. Ka san ko da wa ake magana, almu'minuna Allah ya ce. Wa zulzulu zilzalan shadida, Allah ya ce an girgiza su, an rauraya su, raurayawa mai tsanani. Wannan tsoro ne na ɗabi'a na abin da ya fi ƙarfinka. Tsoro ne na ɗabi'a na abin da ya fi ƙarfinka, babu wanda za ka yi da shi. Ba wai tsoro na na rashin imani ba, ba wannan ba ne. Ai ba su gudu ba, don ba su gudu sun koma Madina ba. Haka ɗin dai sun ka taho sun ka tsaya. Kuma yaƙin na za a yi. Allah subhanahu wataala ya aiko mala'iku da iska. Allah subhanahu wataala ya wawwace su. An kakkashe su da sannan ba su koma haɗuwa ba ila yawmil qiyamati. Da nuhin yaƙin manzon Allah babu kuma wannan taro. Dan wani. To To shi na Allah subhanahu wata'ala ya saukar da wannan aya don sance bakin ciki ga muminai, ya tuna musu da waɗanda sun ka yi mai sun ka sha wahala gabaninsu. Na'am. Can Allah ya ce, am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'lamu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin wa laqad kuntum tamannawna al-mauta min qabli an talqahu. Da kuna gurin mutuwa, Allah ka ba mu shahada. Allah ya ce buƙar ra'aytumu, yanzu kan ga mutuwa kuna gani ga ta ga hiliyo antum tanzuruna. Ina mai son shahada ya hito. Allahu akbar. Allah ya saka wasu da alkhairi. Waɗannan bayan Allah sun yi ƙoƙari, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk ƙoƙarin ka ho addinin nashi na farko. Ubangijin naka ba da labari da kai ne, ba wani naka ba da labari ba. Na'am. To shi na Allah subhanahu wataala ya ce am has am bal, bari wannan magana, ahasibtum, yalla kuna zaton an tadkhulul jannata, ku shiga aljanna, walamma ya'tukum masalul ladzina khalaw min qablikum, wa alhali masalu iri ko kwatamkacin shubhu kwatamkacin ma atallazina abin nan da ya zai kema abin da ya zai kema allazina khalaw waɗanda suka shuɗe min qablikum gabaninku, min almu'minina na mu'minai, min almihan na jarrabe jarrabe, wa hiya al'amralu su ne rashe-rashen lafiyoyi, wal masaibu da musibbu waɗanda suka zo musu, fatasabbaru suka yi haƙuri, suka zo muku, wallan ma ya a cikin bai zo muku ba. Shin kuna ganin za ku shiga aljanna haka ɗaya salon alon? Eh? Da ka ce na musulunta shikenan musulunta sai aljanna, alhali babu kowace irin jarraba. Allah ya ce alhali irin jarrabar da al'ummomin da suka gabata bata zo muku ba, al'ummomi na annabawan da suka shuɗe. Ai lalle bai yiwa in ji Allah, dole sai an samu haka nan. To kuma haka abin yake, duk lokacin da kace zaka bi Allah, zaka yi imani da Allah, to lalle sai ka haɗu da jarabawa. To haka sai ayi hankuri ƙwarai da gaske. Shi musulmi kamar mai hakko ne na jarabawa ta Ubangiji, wurin gwadin jaraba ce ta Ubangiji. Sai kaga kahiri lahiya ce lau, shi na harkoki ne, shi na mu'amaloli, shi na komi, amma duk wata jaraba da wani tashin hankali da wasu musulmi sai a turo ƙasashen musulmi. To haka abin yake, sunna ce ta Allah subhanahu wataala, sai Allah ya jarraba mu. Sannan kuma duk lokacin da muka ga mun yi wani abu, duk lokacin da muka kuskura muka yi wani abu irin aikin da kahirai a can suna yi su sha lahiya, mu ko da mun taba iri ne sai mu ga jaraba ta Ubangiji. To mu hudun muna musulmi ne, don muna musulmi ne Allah subhanahu wataala ke muna haka nan. Saboda mi? Saboda shi musulmi wato basarake ne. Allah ya shirya mishi wani irin mulki mai girma. Wa idza ra'aita thamma ra'aita na'ima wa mulkan kabira. Ranar alkiyama aljanna Allah ya muna tanadi wata irin ni'ima wadda fiha ma la aynun ra'at wala uznun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Cikin aljanna akwai abin da kunne bai taba ji ba, ido bai taba gani ba, kai ko kadarsa irin wannan ni'imar da jin daɗin da nau'in na jin daɗin ɗan adam bai taɓa ɗarsa haka nan ba, ko wani abu wanda ɗan adam ya yi. Kamar wata aljanna da ana tallata AI, artificial intelligence, wai aljanna. Wallahi duk gidajenmu ko yocin mu wannan wuri bai kai ba. Don Allah ya ce wala khadara ala qalbi basharin, balle abin da basharu yayi. Ko kai baka taɓa ɗarsa iri ne ba, ko yocin ka yayi wannan abu. Yocin ka inda in har ana yoce misali, ba shi a abin gan mahi kaskascin wuri cikin gida ba inda aka zuba najasa, to ko shi ya wannan. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ido bai taba gani ba, kunne bai taba ji ba, sannan zuciyar mutum bata taba darsawa ba. To Allah ya shirya mana wani irin ni'ima wa mulkan kabiran da mulki babba. To saboda wannan mulkin da Allah ya shirya mana, to nan ana so ko da kaka tahiyya ka zama macincinci ga samun wannan ni'ima da mulkin. Misali ɗayan sarki, ko da wannan ya tashi yana ta sharholiya, yana abubuwa waɗanda ba daidai ba, da shaye-shaye da sauran dai abubuwa na tudda mutunci da sauransu. Wannan shi ko ya kama kai ne, ya girma mutane, ya hidimta ma al'umma, ya girmama sarki, ya yi biyayya. To shi wancan sai sarki ya rasu. Shin da Allah wancan babba wanda ya ƙi biyar sarki ya cutar da al'umma, Ya kama abubuwa na tudda muruwa da na rashin biyayya da sauransu, shi ya kamata a ba mulkin nan koko wannan da ya yi bi? Wannan wanda ya bi. Ko nan duniya kenan. To shi yasa ka ganin Allah subhanahu wataala ya kankange mu ga abubuwa saboda wancan mulki wanda ke jiran mu na ranar lahira na aljanna. Allah shi ba mu ya kai mu lahiya. Na'am. To don haka fatasabbaru, ku yi hankuri, ku kallafa ma kanku hankuri kama sabaru, tamkai yadda waɗannan al'ummomi suka yi hankuri. To sun mabayyana zalika, sannan ya bayyana wancanin ka jarrabat minana shi bi qaulihi, da cewa ta masatumul ba'asa, al ba'asa tsananin talauci, ai shiddatul faqari, tsanani na talauci na rashi, masatum ta shahe su saboda sun hita da cikin dukiyoyinsu, ba su da kodari. Irin Sayyiduna Usmanu haka ya tsallake gaba ɗaya duk abin da aka ya biyo shi. Dan ku ga Sayyiduna Usmanu mai kuɗi na mai dukiya na, suna cikin wanda suka taimaki addinin musulunci Madina. Har wani da yana mamaki irin wanda Sayyiduna Usmanu ya samu dukiya Madina, yace mun ina mamaki Usmanu, sadda ka taho Madina ko doki baka da shi, daga kai sai takobi ka taho, ko doki babu balle taguwa. Ya an kai kai kuɗi, yanzu ga ka kana cikin manyan masu kuɗi da aka lisawa cikin Madina. Kina Sayyiduna Usmanu yace waton kuntu u'aliju wa unammi wala asdari ribhan wala ashtari shaykhan wa aj'alu ra'sa ra'sayn. Ya faɗo wasu abubuwa guda biyu waɗanda su ne na tattalin arziki na kasuwanci musamman. Yace kuntu u'aliju, na kasance ina gwagwarmaya, ko na tahi na faɗi to ban jikina bai mutuwa, ban ƙasa a gwiwa, ko na tahi ban samu ba komawa zai, ma'ana ban ƙasa a gwiwa, ban karya zuciya. Wa wannan mi sannan ko shi ina ƙara jari na, in na ci riba ban yin laƙunku in canye gaba ɗaya. Na sa 10,000 na samu 12, to dubun nan biyu ban ɗauke su in canye, sai in ɗau 500 in yi lalura ta, sai in sa 1,500 cikin uwar kuɗi. Wa wannan mi kullum ina ƙara jari na. Wala azzari rufan, ban walakanta riba, ban na ƙasa ta. Kullum ban ƙoƙarin in ce dole sai na ci riba. Lalle dubun nan da aka ce sai na ci ta, in na ga 700, 600 duk amsa zan yi, sai in yi maza in juya, ban cewa sai na ci riba mai yawa, ko tun da kayan gaba wasu da riba ƙwarai dole aje. Yace sannan wa aj'alu ra'sa ra'saini, ban dunkule kuɗi na wuri guda, raba hannu ne kai. In na sa kuɗi na nan kuma in sana, ban tsayawa kala guda ga abu guda sai shi. Kai ko kuɗi za a sa ban sa aljihu guda, sai in raba biyu, in sa 50 nan in sa 50. Aka girgiza su bi anwa'il bala'i, da nau'uka na jarraba ta Ubangiji, hatta ya qulu rasul, har wannan har manzo, ar rasulu manzo, ya qulu shi ce, bi ma'ana qala, ma'ana qala gare shi. Saboda ita hatta irin wannan waton suna ce mata ibtida'iyya ko istinafiya, tana tahowa gabanin jumla amma fi'iliya, tana tahowa gabanin jumla amma fi'iliya, amma da sharadi ba ta ba da ma'anar istiqbali, sai dai hali kamar ka ce sirtul laila hatta adkhulul madinata, na tahi, na yi tahiya cikin dare har gani yanzu gani ina shigowa gari, kaga hali kenan. Ko sirtul laila hatta adkhulul madinata, na yi tahiyar dare har ni shiga garin, ma'ana hikaya ta mi ta mali, hikaya ta ta mali kake, to kamar irin wannan kenan. Hatta ya qulu rasulu, har manzon yacce, ba ta ba da ma'ana mi ta istiqbali, yawa ba ta ba da ma'ana istiqbali. Sannan ba matla'il fajari koko an mulmara bayanta, ka gane, to ita kaga tana ɗaukar istiqbali. Na'am, na'am. To shi na ce bi ma'ana ƙala, ai ma'ana ƙala gare ta, ba hali ta ka gwadi ba, ko ba istiqbali ba, nan ma'ana ƙala gare ta. Na'am. Shi kuma ga wata riwaya ko akwai hatta ya kular rasulu, ita ko ila gare ila ma'ana ila gare ta ko Har manzo ya kai ga cewa na'am, wallazina amanu ma'ahu, da waɗannan da suka yi imani tare da shi, istibda'an, don ganin jinkiri, lin nasara, nasara Allah, ganin wato nasara Allah bata taho ba har yanzu, litana hishiddata, saboda kai matuƙa na tsanani na wahala, alaihim, bisa gare su, wasu dalata, da tsawaitawa, almuddatu, lokacin nan na nasara Allah wanda ya musu alƙawali na Allah zai taimake su. Suka ce mata nasrullahi, mata ya ati nasrullahi, yaushe ne taimakon Allah zai zo, allazi wannan wa'adanahu, da ya muna alƙawali ne. Fa ujibu, sai aka karɓa musu, min qibalillahi, ta jihar Ubangiji. Ala, ku saurara, inna nasrullahi, haqiqa nasara Allah, taimakon nan na Allah, qaribun, mai makusance, itiyanuhu, zai kewa tai. Na'am.
يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم.
Na'am. Walamma sa'ala Amr ibn al-Jamuh al-Ansari, lokacin da sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ake kira Amr ibn al-Jamuh al-Ansari, ɗaya daga cikin mutanen Madina, an ce shine na ƙarshen wanda ya musulunta cikin mutanen Madina. Wa kana shaykhan zamalin, ya kasance tsoho zamalin, ma'abucin dukiya, Allah ya bashi dukiya. To lokacin da ya tambaya anan nafaqati, daga ciyarsuwa, wa masarafiha, da wurin juyawarta, wa ya kamata a ba ciyarsuwa, ma'ana taimako, sannan da kuma wa ya kamata a ba taimakon, nazala, sai wannan aya ta sabka. Allah ya ce yas'alunaka ma za yunfiquna, suna tambayar ka ya Muhammadu, ya kai ma'aikin Allah, ma za yunfiquna, menene suke cutar, ma za menene yunfiquna hu, suke ciyar shi, wai me ya kamata su ba suwa, abin da ya kamata su bai ta kwamina na ya kamata ka ba suwa, min sadaqata tadawu, na sadaka ta tadawu, ba ta zakka ba. Wa alaman, sannan akan wa ya kamata a ba, mi ya kamata a bai, sannan wa ya kamata a ba. Kul, ka ce musu ya Rasulullahi, kullum ka ce musu, ma anfaqatun, duk abin da kuka ciyar, min khairin, na alkhairi, qalilin, dan kadan, na au kasirin, ko mai yawa, duk abin da kuka ciyar suwa na dukiyarku, kowace iri ta, in kaɗan na in mai yawa. To cewar da an kai khairu, suka ce fa ya game komi da komi. So da yawa in ana magana infaki sai mutum ya aza sai mai kuɗi aka mihi. A'a, duk abin da Allah ya hore maka, komi na nan. Wanda Allah ya ba dukiya ya ciyar da dukiya, wanda Allah ya ba shugabanci ya yi adalci, wanda Allah ya ba ƙarhi ya yi hidima addini, ya taimaki addini duk lokacin da aikin ƙarhi na taimakon addini ya tashi ya yi, wanda Allah ya ba ilimi ya taimaki addini, ya karantar da al'umma, ya wa'azi, wanda Allah ya ba hankali da tunani da shawara ya aza jama'an musulmi ko al'amura na addini akan shawara ta gari. Kowa da abin da Allah ya hore mai. In injiniya kake, ga injiniyancin nan naka ka taimaki addini. In likita kake, ga likitancin nan naka ka yi infaki. Kowa gwargwadon iko ne. Kakka aza ana magana infaki sai mai kuɗi aka nufi. Kowa lu yunfiqi zu sa'atin min sa'ati. Na'am. Wa fihi bayanul munfiqi, wa fihi, cikin wannan akwai bayanin al-munfiqi, mai ciyarsuwa. Wa ajaba, yayi jawabi, anil masrafi, daga wurin juyawarta, bi qaulihi, ce da anka ce ma anfaqatun, shi al-munfiqu da al-munfaqu kenan nan. Ma anfaqatun min khairin, ma anfaqatun akwai bayanin al-munfiqu ciki, mai ciyarsuwa, sannan min khairin akwai al-munfaqu, abin da ake ciyarsuwa, ita nafaqar ta kanta. To sannan Allah ya jawabi daga bayanin al-masraf, inda ake juye sheta, bi qaulihi, da cewa ta falil walidaini, ta tabbata ga mahaifa na harko kenan, amma ba su ne harkon harko ba ga wanda adda iyali. Wanda adda iyali, kana da mata, to su a farko. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce al-yadul ulya khairun min al-yadis sufla wabda'a biman ta'ul. Hannu ta sama Ita ce mafificiya daga hannu ta ƙasa. Hayyo shi mai tarawa a bashi, to mai bashin ne shine mahi alkhairi. Amma ka fara bi man ta'ulu, da wanda kake ciyarsuwa. To ɗabaka ta farko ga wanda adda iyali, mata ta ita ta farko ya ci su. Sannan ɗiya ne waɗanda ba su da hali, dukiya, ɗiya ne ƙanana in ba su da dukiya. Sannan mi, sannan sauran mi, sannan uwaye waɗanda ba su da hali, su ma shi musu infaki ya ceshe su. Sannan ƴan uwa ga suna Allah subhanahu wataala ya kawo su. Allah ya ce falal walidaini, to ta tabbata ga mahaifa, wal aqrabina, da makusanta, ƴan uwanka na zumunta waɗanda adda kusanci gare ka, su ne mataki na uku. Wal yatama, sannan da marayu waɗanda ba su da ubanni, an kashe uwayensu ko uwayensu sun mutu, suna neman taimako, to ka taimaka musu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mai raunin yatimi da ni da mai raunin yatimi ranar alkiyama haka muke, ina ta hishana biya, ina ta hishana biya har mu shiga aljanna tare da shi sallallahu alaihi wasallam. Na'am, wal masakin, da miskinai. To nan miskinai malamai sun yi saɓani, shin wa ake kira miskini? Wasu suka ce mutumin da ba shi da komi, kullum sai ya hita neman abin da ya ci, in bai hita ba to babu cin abinci ke, to shi ake kira miskini. Wasu suka ce a'a, miskini wanda bai da abin da zai basuwa, bai wanda bai da abin da zai, wanda yana da abin da zai ci yau da gobe da jibi, kila har watanni shina da shi, to shi an miskini. Suka ce a'a, wannan shine alfaqiru. Almiskinu kuma wanda kullum sai ya hita ya nemi abin da ya ci, kuma yawa duk akan haka suke. Wamna sabila, da ɗan hanya shine matahi. Ai ma'ana hum, su waɗannan da muka faɗi, aula, su ne mafi cincimta, bihi, da ciyarsuwan nan. To ma taf'alu, duk abin da kuka aikata, min khairin, na ciyarsuwa, ai infaƙin ciyarsuwa, wa gairihi, da wani ne, min khairin, na kowane irin aiki na alkhairi, infaƙin ciyarsuwa na, wa gairihi, da wani ne, to fa inna Allah, haqiqa Allah, alimun, masani na, bihi, da shi, fa mujazin, mai ba da sakamako na, alaihi, bisa ga abin nan. Lokaci. To alhamdulillah, subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.